Wanzu ba a yi shi ba bayan kansa ya yi bana tazu a garin sanin sunansa ruhi ya gugurzu ya sayi dilala. Yi salatuka Allah a gunda jazuga me biye maka Allah gunda kake gurin ya shiga me wakiltar ka ko ina ɗaya abun burga ka ci mun nubuwa sayyidul kulli sai oga ya sayyidul ala. Ya binta ada ce da ni kun bi iznillah a gaban kina duka bara nake kuma maula dan san da kike wa annabi batula ƙara kula ke mun abun da na roƙe ki da Rasulallah ya faɗi mama. Maula Imam Ali ce mun kana suna hankali na ya tashi da kace kana jina amma na kasa ganin ka ya alitsanina ka fito da kanka na ganka kuma ka buɗe idona ya Ali ala. Daga kan yi mama buwayi ya tantance babuna na da Husaina Allah yake bance ya'ya ilahu ya ce a ce ni kwame zance wallahi kan lamarin gase ɗaya susuce ka sayi dilala. Taken aƙila ya yi bamban da kowanne ya sayi da Zainab rashin sanki illa ne da na sanki ne Zainab na sarrafa Allah ne ya Zainab uzuri a fadar ki bawa ne ya ƙila mama. Gafara in maza baituka masu cazawa wannan fitaccen wanda kudura take cewa wajibi ne a yi masa ladabi da dukawa a gaban ka Ahmadu babu ɗan da ke da ta cewa ya sayi dilala. Barka da sauka mai mayafai mabambanta sai tun abin da ya wargaje sanni kibulata ya Muhammadu ƙaunar ka ita ce aƙidata kai kake riƙe ƙudurarka kai kake juyata ka sayi dilala. Ya mai madafan iko ba za ka tsofe ba, na kai ba tsoho ba ne ba ba yaro ba, ba zan kira ka da dattijo ba baban baba, samfurin kalar da zan kira ka ban gane ba, ya sayi dilala. Wani irin bawan rabu ba zubin alam ba, mai cikakkun gabbai tuno ka ba dukai ba, bai taɓa bin tawaya ba shi ba mutum ne ba, da yawa wasu da suka gan shi ba su karanta shi ba, ya sayi dilala. Ei girman ka ya haɗu mai farare da jajaye, in ga ka kowa ma a ƙyale shi kowaye, mai rabon da ya ba ɗan adam ya ba tsuntsaye, nema ka ban mamudu dan Imam da tagwaye, ya sayi dilala. Kai fauƙal ula a alal a ali majagayya, kai kaɗai kai haɗa babu sanda ka koya, a buga kwashe ba kamar nawa sai yaya, mai gwani ɓoye gwanin ka kama babul uliya, ya sayi dilala. Ga ƙurin kusma ɗin la ilaha illallah, kuma sadaukin Allah Muhammadu Rasulallah, shi kalar shi kalar dumuje da ya ƙara kula, daga Rabbana ya taho ta ko'ina ya bulla, Ya sayyidul ala. Kai an ganka an kya ganka ya zafurta ka, sama ta yi kaɗan ƙasa ta yi kaɗan yana ya aje ka, ka wani iri wani ɗan adam ne ya gane ka, ko rabu shi da yi ka yau ya ki buɗe ka, ya sayyidul ala. Duban ka ne ke duba duniyar Allah na, ka ciyar da bayi gunka duk kauni ke juna, madadinka Allah mai faka na mai au adina, sarki aminin layi maƙurar bayanina, ya sayyidul ala. Gagarimi maganar kaɗai ta nubuwa ce, da kana yin ra'ayinka in ka yi risala ce, da za ka danna ashar ashar ɗin ibada ce, zunzurutun girman ka ke sanadi mauce, ya sayyidul ala. Gasken ka ta cika gaske ya zimala azum, mai bayyana daga rabu gaishe ka sha kundum, wani rarraba mun hankali kake al'akaram, ba kamar in na ji kai da rabu kun manne gam, ya sayyidul ala. Maganar kusanci kai da rabu ta ƙare ma, maganar haɗewa ce a yau ita ta kakkama, in kayi yayi idan yayi kayi jara gama, kai dai kawai Allahu ne kar ake ce ma, ya sayyidul ala. A cikin sufofi al'azimu kai sufa ne, haka ma suna tuni yan uwa mu gaggane, ya Muhammadu in dai ka shiga ƙasa wayya ne, ko in ka je sama wannan ƙadami kake kai ne, ya sayyidul ala. Ya Nura ɓadda kama ka zauna a Abdullah, amma akwai magana ga duk wanda ke kalla, ɓoye kanka kake duda haka sai da ka bulla, dama ka buɗe kanka duka ya Rasulallah, ya sayyidul ala. Ya sayyida Zainab lumana nake nema, mama samu hannun kike kike mun dama, dan ke ake mun bintu sayyida Fadima, kin ɗauke nauyi na da na biɗa na sama, ya Zainaba mama. Bar dai na sa aya a ƙarshen kasidata, don kai na yi ta rasula aika ganiyata, uzurin yabo ne ƙara wanke fahimtata, daga da'irar hubbu batuli ne na tsarata, ya sayyidul ala.